وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar inda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alai. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ya kamu yau Laraba, rana ta farko a mako da muke karanta wannan littafi mai muhimmanci, a siyasatu shar'iyyatu fi daw'il kitab fi islahi ra'i war ra'iyya, wato siyasa a shari'ar musulunci wanda yake inganta shugabancin shugaba ya kuma inganta rayuwan waɗanda ake shugabanta, wanda shehin musulunci Sheikhul Islam Ibn Taimiyya ya wallafa mana, Allah Ubangiji ya ji kanshi da rahama. Shi kuma shehin musulunci Muhammad Ibn Uthaymin, Saleh Uthaymin, ya mana sharhi, shi ma Allah ji kanshi ya gafarta masa. Idan yan uwa ba su manta ba, muna bayani ne akan waɗanda bai dace shugaba ya riƙa ɗiba dukiya daga baitulmali yana ba su ba. Mun yi bayanin su irin bokaye da 'yan tsubbu da 'yan bugun ƙasa da mawaƙa da dai sauransu haka. Mun yi bayanin su kashi-kashi. To yau za mu tashi, yau muna abin nan, ina jin goma sha nawa yau? Ga 13 daidai ga watan Rabi'u Safar da wannan shekara ta hijiriya 1445, wanda ta yi daidai da 30 ga watan 8 na shekarar miladiya 2023. Za mu tashi dai a shafi dai cikin sharhi, akwai ɗan abin da ya rage mana kaɗan insha Allah kafin mu shiga can cikin matanin. Shafi na 120, mas'alatun ko? Yawwa. Sheikhul Islam Uthaymin ya kawo mana wata mas'ala. Daɗina da sharhinsa da fassaran da yake, shi ya rayu a wannan zamanin ne. Saboda haka za ka ga misalan da yake bugawa duk misalai ne da za ka ga ana rayuwa da su, ana cuɗanye da su, an san su, ba baƙin abubuwa ba ne. Ya ce mas'alatun, ga wata mas'ala. Wa hal yadkhulu biha al-itru wal buwai wal kaloniya ma'al ilmi annaha muskir? Wato shin zai ana iya sa turare da buwai da kaloniya, duka waɗannan abubuwa ne da ake haɗa colon, da abubuwa da ake haɗawa misali ga turare, kama a ce alcohol da kuma irin su turaruka duka, duk da cewa waɗannan an san su suna bugarwa. Sai ka samu ta ce kamar turare a ce akwai alcohol a ciki, kuma turaren nan aka fesa wani sa'i wani yana bugarwa. To shine aka ce shin za su iya shiga ciki abin da Allah in ya haramta ya haramta kuɗinsa? Misali a mai sana'an sai da turare, sai a ɗebo daga cikin dukiya na baitulmali misali a yi empowering ɗin shi, duk da cewa yana cewa akwai alcohol a turaren, kuma turaren shi ma yana bugarwa wani sa'in mutum ya sheƙi wani. To shin wannan za su iya shiga cikin in Allah ya haramta abu ya haramta kuɗinsa? Ko kuma mai sana'an sai da turare misali ya dace a da wannan sana'ar ya riƙa karɓan kuɗi yana sai da su yana amfani da su, za a iya ƙiyasta shi da kamar wanda yake sai da giya ya karɓi kuɗin? Mala ya ce aljawabu la, amsan a'a. Alcohol da ake ce yana cikin turare da waɗansu abubuwa da za ka tara, wannan sinadari ne.
Wannan sinadari ne ko ba a yi shi asali don a sha ba, ba a yi shi don a sha ba. Ina fata an gane. Hadhihi ma harumat, wannan bai haramta ba. Fa hadhihi ma tusta'malu li shurbil khamri, duk wani abin da ake amfani da shi don shan giya, don a haɗa giya da shi a sha, ingredients ne na haɗa giya misali, an san wannan dan na giya ne. Fa hadhihi min al-ashiya'il mubahati. To amma wannan cikin abubuwa ne na halal, kawai sunan shi ne alcohol ya zo cikin turare, cikin ingredients da aka haɗa akwai alcohol a ciki. To sai a tambaya, shin turare an yi shi don a sha ne? An yi shi don ya bugar ne? Ko fesa shi a jikin da ake, tun da an ce akwai alcohol a ciki, a fesa shi a jiki ya haramta, tunda kamar mutum ya ɗauki giya ne ya sheƙa ya fesa a jikin shi. Giya ba ta, akwai abubuwa da suke bugarwa, su ba najasa ba ne, sai an sha su ne suke bugarwa, amma su gundarinsu ba najasa ba ne. Yanzu misali mutum ya yi sallah da ɗan wiwi haka, ganyen wiwi a aljihun shi, mun san wiwi na bugarwa, amma shi ganyen don ya samu contact da jikinka da riganka ka sa shi aljihu, sai ya zamanto haramun ne, sallanka ta ɓaci? A'a, sallanka ba ta ɓaci ba, domin sanya shi aljihu bai juya ƙwaƙwalwanka ba, bai rikita ƙwaƙwalwanka ba yanda za ka zamanto intoxicated haka, yanda za ka zamanto ka bugu. Wannan bai shafi mutum yana iya sa tramol a aljihu. Don ka sa tramol a aljihu sai a ce ka sa najasa, ai yana bugarwa saboda haka najasa ne? A'a. Yanzu kaman Benylin, asalin shi an yi shi ne don maganin mura. To innamal a'malu binniyat, za a yi judging ɗinka based on menene? Intention ɗinka. In ka saye shi don mura ne, kuma ka sha daidai quantity da ake sha don ya magance mura, to wannan niyyanka yana ga wannan. Amma idan ka saye shi shi maganin muran kai overdose, dama masu shan shi ai suna wuce kiman da ake shan shi ne, kuma ka saye shi ne da niyya tsakani da Allah don ya bugar da kai, Allah zai kama ka da niyyanka. Allah zai kama ka da niyyanka. Kunun zaƙi wannan da ake yi, kunun zaƙi da ake yi na kwalba, ko nono wannan da ake sha, kana iya barin shi ya kai waɗansu kwanaki, ka rufe shi ya kai waɗansu kwanaki, ya yi fermenting, ya yi tsamin da kana buɗe shi zaka ga yana zubar da kumfa. To dama kumfa in ka buɗe abu ya harba kumfa sama, yana ta wani kaman tafasa ɗin nan yana zubar da kumfa, to alama ce na cewa wannan abun illa ta bugarwa ta shige shi, ya kai level. To mutum ne ya markaɗo misali gero, ya tace kamun shi, ya tace wannan abin nan ɗin, sai ya yi kunun zaƙi da shi. Ya yi kunun zaƙi ana sha, wannan ya saya ya sha, kunun zaƙi ne. Wannan kuma ya saya da niyya zai je ya ajiye shi sai ya yi kwana 7 ko 5 yana rufe don ya kai matakin da zai iya bugarwa. Idan ya sha ya bugar da shi, sai a ce kunun zaƙi haramun ne? Kunun zaƙi haramun ne? Ba za a ce kunun zaƙi ba haramun ba ne. Yanzu gero ai ana yin menene da shi? Ana burkutu da shi. To shi da dawa, don an yi burkutu da shi, waɗansu sun sha, sun sarrafa shi ta hanyar da za su bugar da su, su sha, sai ya zamanto a sawa gero doka ya zamanto haramun ko dawa? A'a. Ko grape wannan inabin ma da ake giya da shi ɗin, wanda aya shi ta tarar ta haramta, Laraba sai su matse shi, su matse shi, sai su ɗura shi a tulu, sai su yi sealing ɗin shi, su rufe shi ya kai ta inda ma iska ba ta shiga. To sai ya kai kwanakin da sun san in sun buɗe shi ya zamo giya. To ai kaga wannan ɗin ne da ya kai wannan matakin bugarwa ne za a haramta, amma shi wannan asalin shi inabin ba za a haramta shi ba.
Kuma wanda suka matse ruwan inabi, suka matse shi domin su sha shi as juice, ba za a haramta ba. To saboda haka shine kaman wannan ɗin, duk wani kayan maye sai an sha shi ne yake bugarwa. To ko bai bugar ɗin ba, tun da dama an yi shi da sunan giya, mutum ya sha wani ɗan quantity da bai kai matsayin da zai bugar ba, Manzo Allah sassala ya yanke hukunci, ya ce abinda ma askara kathiruhu fa qaliluhu haramun. Duk abu mai yawan da in ka sha zai bugar da kai, to ɗan kaɗan ɗin shi ma haramun ne. Waɗansu suna kafa hujja da wannan, su ce wai ai giya in ka sha ta ɗan kaɗan ba ta kai matsayin da za ta bugar da kai ba, wai ba haramun ba ne. To Manzo Allah nan kan ya yi faɗa ƙarare, ce duk abin da ke bugarwa mai yawan shi da ɗan kaɗan ɗin shi sun zamanto menene? Sun zamanto haramun, sun zamanto haramun. To saboda haka akwai abin da abubuwa na masu bugarwan suna nan kala-kala. Akwai abin da ruwa-ruwa ne, shan shi ake a kwankwada. Akwai wanda shi kuma hayaƙi-hayaƙi ne, hayaƙi ne shi kuma busa shi ake yi sai ya bugar. Akwai wanda shi kuma ƙwaya ne, shan shi ake yi. Akwai wanda gari-gari ne, shi ma zuƙan shi ake yi. Suna nan kala-kala, suna nan kala-kala. Duka waɗannan wai don sun taɓa riga ko don mutum ya sa su aljihu, mutum ya sa ɗan ƙaramin kwalban giyan na irin waɗansu ‘yan ƙanana da ake cewa hot, ‘yan ƙanana haka ya ka gansu ba su wuce haka ba, kamar ɗan kwalban turare ƙarami, ana ɗan buɗe ɗan zuƙa kaɗan. To don ka sa shi a aljihu, shi ba najasa banin da wai in ta taɓa riga alwala ya ɓaci ko sallah ba za ta yi ba ne, a'a. In dai ka sha shi, shine ya zamanto menene? Haramun. To shine Usaimin yake mana bayani a nan. Na? Ba ta wani abu. Ba wani abu ne, matukan ita kanta ba ta zamanto najasa, sai dai a wanke ta sai saboda tsami da menene, a wanke rigan saboda ƙazanta. Amma wai don ita ta karya alwala ta hana sallah don ta taɓa ma, babu, babu, ba najasa ba ne. Yanzu kare mu ɗauka da alade najasa ne. To amma don alade ka zo ka taɓa shi haka, bai zamanto najasa ainiya. Ainiya shi kan shi ɗin najasa ne, cin shi ne najasa ne da naman da makamantansu. Haka nan kare don ya zo ka yi alwala ya gogi jikinka ya wuce, bai zamanto kaman kashi ne da aka goge wa mutum a jiki, aka goga mai a jiki, ba zai yiwu ba, sallah ba za ta yiwu ba don sai an wanke, ba haka ba ne. Yawun shi don ya taɓa ka a riga ba zai zamanto najasa ba. In dai ya lashe plate, kwanon da mutum yake ci, kare ya yi lallagi a ciki, shine Manzo Allah sassala ya ce a wanke shi sau bakwai, sannan na takwas ɗin a dirje da me? A ƙasa, saboda akwai waɗansu a bacteria wanda ba za su taɓa wankuwa da sabulu ko abin nan ba ko wani chemical. Wannan abin da Manzo Allah ya ce a dirje da ƙasan nan, a ɗauraye sau ɗaya, sau biyu, sau uku, har sau bakwai, shine kawai zai kawar da wannan cutar wanne da cutan da za ta kama mutum wanda yake zazzagawa daga harcen karen. Ni na ga kwanan nan ma an zo an gwada yawun kare, kwanan nan na ga abun nan ɗin bai wuce sati ɗaya ma ba, sai yanzu aka gano, sai yanzu likitoci suka gano illan haka da a micros menene suka gwada, suka ɗebo yawun kyanwa suka sa a glass suka gwada, suka babu wani abu ƙwayan cuta. Amma na kare da suka ɗan ɗebo yawun suka zuba suka sa a glass suka gwada, sai ga sunan suna ta yawo. Su ma sun tabbatar wankewa ɗaya ko biyu ko wai sabulu ko menene ba zai fidda shi ba. Hanyar da Manzo Allah ya faɗa ɗin nan, a sa a dirje, a dirje kwanon da ƙasa, a dirje, a dirje, a ɗauraye sau bakwai, ya tarar da na ƙasan shine na takwas, shine kawai mai fidda wannan kwano ɗin. Ina fata an gane ko?
Sai manzo Allah sassale ce kaman kyanwa kan innaha minat tawafina alaikum wa tawafat. Kyanwa su waɗannan kullum kuna tare da su, kuna interacting da su, su abin da suka yi lallagi suka ci babu wani abun nan suka lashi kwano, shi ba a mai irin wannan hukuncin. Sai dai in ka san kawai kyanwan tana cin najasa da mushen abu, ka wanke don wannan, don wannan. Wannan shine. Idan muka lura misali, me yake farauta ya kamo nama a ci? Ai kare ne. Ai karnuka Allah ya halatta, shari'a ta halatta a yi farauta da su. Yana daga cikin ma a irin karnukan da aka yadda musulmi ya ajiye, in ma kare na farauta, kare na gadi, ko kare da yake wa mutum menene kiwo. Kiwo. To an yadda idan ka sake karenka ya kamo abun farauta, ai zai caka haƙorin shi ne, ya riƙe shi, ya shaƙe shi, sannan dole ai yawun zai zuba, zai malala akan wannan dabbar, sannan ya kamo ya kawo. Aka ce in ka samu abun ya yi mushe, ya halatta me ka ci, matukan ka yayin da kake aika karen ka ce mai bismillah ka aika. To idan ka samu dabbar ne bata gama mutuwa ba, kar ka zauna ka ƙwace ta a bakin karen ka batta waye ta ƙarasa. A'a, nan sai ka sa wuƙa tunda ka same ta da rai ka ƙarasa. Amma in ka samu karen already ya kashe dabbar, to nan fakulu, ku ci. To kun ga a wannan kes ɗin ai ba a ce ka wanke naman inda haƙorin ya caka yawun ya zuba, aka ce ba a ce ka wanke naman wajen sau bakwai ka sa ƙasa ka dirje ka sa sau bakwai ba. Wannan abin da kawai ya shafa kwanuka, plates da ake ci da su, da kasan kana cin abinci a ciki kuma kake shan abu a ciki, karen ya zo ya lallaga, ya yi talasa, ya yi talasa, shi ne kawai za a apply wannan. Ka gani shi ɗin ma ba a ce don najasa ba ne, a saboda bacteria da yawun karen yake ɗauke da su. Ina fata an gane wannan. Wannan shi ne. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Sai ya ce li'annaha la tusta'malu fima hurrimat illa al-qalil. Domin shi turare da waɗannan abubuwan ba a amfani da su ga abin da Allah ya haramta sai ɗan kaɗan. Yumkin wahid min miliyon, mumkin yumkin wahid min miliyon, wataƙila mutum ɗaya ne cikin miliyan suke amfani da su don bugarwa. Wala ibrata bidhalik, wannan abu miliyan cikin ɗaya cikin miliyan, wannan ba za a yi kiyasi da shi ba. Al'ibratu bil umumi wal akthariya, abin lura shine abin da ke majority kawai yafi yawa. Wannan shine. Wataƙila mutum ɗaya ya yi amfani da turare yana fesa shi ya sheƙa don ya bugar da shi, shi kaɗai yake, to sai a haramta wa miliyoyin mutane amfani da turare? No, ina fata an gane. Wa yaquluna, suna cewa innal wahida idza jaa atashanan. Mutane suna cewa wai mutum, za ka tarar da mutum guda ɗaya idan ya zo idan yana fama da ƙishin ruwa mai tsanani, wa shariba ma'an kathiran jiddan jiddan, ya zo ya kwankwaɗi ruwa mai yawa sosai sosai, ya wuce gona da iri wajen kwankwaɗar ruwa, wamtala'at batanuhu tamaman, cikin shi ya cika sosai, to wani sakira, wani zaka ga ya bugu, ruwan yana bugar da shi, wa ughmiya alaihi, har ta kai ga wani ya suma ma. Zaka ga misali mutumin da ya kishin ruwa ya same shi ya galabaita, ya zo ya samu ruwan sanyi ya kwankwada, ya kwankwada, ya wuce misali, ya wuce misali. To wani sa'i za ka ga ruwan yana kulle cikin mutum, sai ka ga wani ya fita hayacin shi, wani ma sai ka ga ya yanke jiki ya faɗi ya suma. Walau annaka tas'alu kullal ladhina ishtarawha limadha ishtaraitaha. To da za ka tambayi mutumin da ya sayi turare, me yasa ka sayi turaren nan? Laqala lil fi'lil mubahi, don ni ina son in fesa ne kawai. Alaysal baydu Yushtara lil qimari. Ashe kwai ba a sayan shi don caca, ana sayan kwai don caca. Ko ba haka ba? Da ana akwai kwan zabi da ake wai kare ne ko menene ko fashe ne haka, shi ma ana yi ai. Ba zan manta ba, ina jin muna Junior Arabic Secondary School. Da ana yin kwan zabi da, sai a zo a saya, a saya, a saya, sai a zo ana caca da shi. Wannan ya riƙe iyadan daidai kan, wannan ya zo ya fasa, in ya fasa nashi ne kwan, nashi ne. Ya zo wannan ma a yi ta fashe a duka wannan ba caca ba ne? To shi kenan sai a haramta kwai don waɗannan suna yi? Ko kwai yanzu ya zamanto haramun, riƙe shi ma haramun ne, ya zamanto caca, ya zamanto abin nan. No, ba za a yi la'akari da wai ‘yan kaɗan sun yi amfani da shi, abu na halal sun yi amfani da shi ta hanyar haram, sai a haramta wa al'umma. Mutum nawa ne suke wannan ɗin ma? Akwai da yawa ma yanzu da muka faɗe shi ma wataƙila ba su ba, ‘yan kaɗan ne suka san irin wannan ɗin. Na? Eh to. Ai irin waɗannan ɗin ba ka rasa kaman wajen da zabin suka yawaita da kwan ka samu ana yi. Ba a ma yi. Akwai abubuwan da sun wuce. Sun wuce. Akwai abubuwan da sun wuce. Ba a ma yi ɗin. Da na zabi kai na san ake yi. Ba a yi da na kaza. To, na kaji.
Ai yanzu na kajin ne saboda kyankyasa ne ba su da kwari. Na da suna da.
Na kwanci ɗin nan. To, na san dai ana yin wannan. To, wannan abin da ake yi ba caca ba ne? Caca haramun ne ko ba haramun ba ne? Da waɗansu individual sun yi kawai sun mai da abu na halal kwai, su suka biyar da shi ta wata hanya ta haram, sai a haramta, sai a haramta? Ba za a haramta. To haka nan ma turare, don waɗansu sun yi amfani da shi ya bugar, ba za a mai da shi turare ya zamanto haramun ba, ko ajiye shi a gida an ajiye haram. Wannan shi ne. Ya ce, faman kasaraha ardan, shi kwan idan mutum ya fasa shi a kwance, kamara ghairahu li quwwatihi, to ya ci saboda ƙarfin nashi. Wal Musa yushtara li halqin lihya. Aske gemu me a musulunci? Haramun ne, annabi ya hana. Da me ake aske shi? Da reza kawai, mu je reza ko aska. To sai reza ya zamanto sai da reza haramun ne domin da shi ake aske, ko sai da aska haramun ne sai ya zamanto haramun saboda da shi ake aske sunnan manzo Allah? No. No. Na fata an gane. Yes. Yanzu kana da wuƙa, kana sai da wuƙaƙe a kasuwa, kana sai da dawa, kana sai da abun nan. Mutum ya zo ya auni dawa mutum 30, mudu 30 ya saya, ya tafi. Idan ya je ya giya da shi sai a kama ka da laifi? Amma idan ya zo ya ce, da Allah wane ya ne, kai wallahi mun kwana biyu ba mu ɗan sha burkutu ba ne. Da Allah auna mana, auna mana mudu 30 yau za mu haɗa ta. To nan ne ka san me zai yi da shi? Ko ba haka ba? Nan in ka sayar mai ka taimaka akan ɓarna? Ka yi ta'awun alal ithmi wal udwan?
Waɗansu kamar wanda ake gane su.
Na?
Ka san wani in ya zo za ka kamar yayi kalan wanda za su sayi wanda za su yi amfani da shi haka, su ma za ka iya siyan musu haka ne.
A ba ruwanka. Ba a hana ka ciniki da musulmi da wanda ba musulmi ba. Kana sai da dawa, kana sai da masara, kana sai da gero, ya zo saya sai ka tambaye shi me ya abun nan, me za ka je ka yi da shi? Ina fata an gane. Haka kana sai da wuƙaƙe, wuƙaƙe. Wani ya zo ya sayi wuƙa, kai abin da za ka kyautata zato zai je a yanka, a yi amfani da ita a gida, na yanka albasa ko yankan, ko na yanka dabba ko menene. Ina ruwanka da tambayan shi don girman zatin Allah ga mu me za ka yi da wuƙan nan? An ce ka tambayi mutum in ya zo sayan abu. Na fata. Amma kana sai da wuƙa ya garzo kawai, da Allah wani ba ni wuƙan nan, nawa za ka sai da wannan? Nawa za ka sai da wannan? Wani ne ya ɓata mu rai tun zira, wallahi sai ya ga abin da zai na ci, a'a babu ma. Wuƙaƙe sun ƙare. Saboda a nan ka ga alaman zai je ya yi me?
Ya yi kisa ko ya yi ta'addanci da shi. Saboda haka shi yasa ba a abin nan, ba a amfani da, ba ka tambaya, kuma ba za ka zamanto kai ka ɗauki laifi ba. To kai dai kana sai da kaya, ka sayar ma kowa, kuma musulunci nan bai hana ka ciniki tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Amma mutum idan ya zo ya bayyana maka manufan shi na sayan wannan abun, sawa'un musulmin ne ko ba wanda ba musulmin ba, sai kaga abun bai dace a musulunci ba, nan ne dukansu za ka ce ba zan sayar ba, don ka bayyana mun manufanka. Shi kuma Allah ce wa ta'awanu alal birri wa taqwa wala ta'awanu alal ithmi. Ku yi taimakekeniya akan alkhairi da tsoron Allah, kada ku yi taimakekeniya akan sabo da ta'addanci. Wannan shine, ina fata an gane. To Allah Ubangiji ya sa mu dace. Kai direba ne na mota, kana ɗaukan fasinja kawai ka ajiye su a Kano. Kai ɗan Kano ne, kullum ka ɗauki fasinja na Kano, aka zo daidai kwanan ɗan gora ko can gaba, waɗansu suka ce za mu sauka a nan, suka sauka abinsu. Ashe fashi suka je ko kidnapping. Kai ka san meye manufansu, ka san abun nan, sai a baka zunubi? Baka sani ba. Amma da ka ji suna taɗin fa, ai ba maɓarnacin da zai hau ya ce maka kai mu kaza za mu je fashi, ka ajiye mu a daidai kaza. To kai da kanka za ka ce ni ne number one makena. Ina fata an gane. Ko su tare motanka a tasha, ko su ce da Allah ka samu amma mu kidnappers ne, za mu je mu yi kidnapping wani, ka ce to ai na ga mai ma ya ƙare. Za ka ce ni ne number one victim kenan. To in abu bai yana maka ba shi kenan, Allah ba zai kama ka da laifi ba. Allah Ubangiji ya mana muwafaka. Wala hiya dakhilatun fi umumil muskir, duk waɗannan ba za a kira su cikin abubuwa da suke bugarwa ba, li'annaha, domin asalin su turare ba a amfani da su dama don bugarwa ne, don fesawa ne kawai. Wa unusti'malat lidhalika fala yaskuru biha illa man huwa min as-sufaha'i min jihati din. Idan kuma mutum ya sayi waɗannan abubuwan ya yi amfani da su don bugarwa, to ba mai amfani da shi wajen bugarwa sai dai wawaye da suka jahilci addininsu. Wal wuda'a, da ƙasƙantattun mutane, min jihati duniya, ta ɓangaren duniya. Alwadi'u alwadi' wallazi yuridu sukra, ai duk wanda ya so yake son kayan maye kan su zai ta san ai dama da ka gansu dama ka san wannan na maye ne, babu tantama, babu tantama kawai. Ba mai zuwa ya sayi Kromenbo ne ko wani abun nan, wani kwalban giya ko menene, Guinness. Yawa dama da ka je gun Guinness kana sayan an san kawai ƙaryanka ka ce wai dama za ka ɗan shashi ne na raha. An san dama mai bugarwan ne, giyan ne kawai ga ta nan an rubuta. Amma ba mai ta san masayan turare kai tunanin zai amfani da shi ya bugar da shi ne. Ko kana sai da kunun zaƙi kawai ka sa a mutum ya zo ya saya, ka ta san ma kunun zaƙi a ce mun ga wane ya sayi kayan maye yau, babu. Ina fata an gane ko? Wannan shine. Wanda yake son kayan giyan ya ati bi asiri inabin, zai zo da wato matsatsen tataccen ruwan inabi, au tamrin, ko kuma na dabino. Da Laraba kafin zuwan musulunci suna giyan dabino, irin wannan dabinon busasshen, to sai su sa shi a tulu, sai su cika shi da ruwa, sai su ɗaure, su ɗaure, sai ya yi sati ɗaya, sai ya tsane, ya menene gaba ɗaya, ya zagwanye gaba ɗaya, sai su zo su tace shi, su fidda wannan ƙwayan dabinon da wannan ɗin zallan ruwan da ya zamanto tsimi, ya koma kaman tsimi, sai su daɗa rufe shi ya kai wani level yanda kuma ana buɗe shi zaka ga kawai kumfa tana harbawa, kumfa tana harbawa. To amma idan aka sa shi aka yi shi bai kai level ɗin bugarwa ba, aka sa mai siga, ana iya sha. Shine menene? Tsimi. Shine tsimi. Wani level da yake kaiwa ne har ya fara fidda kumfa.
To dama ana ce alhamru shine ma qazafa bizubda, ma qazafa bizubda. Abu na maye shine na ruwa ruwa, shine wanda kana buɗe shi sai ya harbo kumfa sama, ya harbo kumfa sama. Kaga giya haka take. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Wal benzin yuskir, benzin shine petrol. Usaimin ya ce ai fetur ma yana bugarwa, fetur ma yana bugarwa. Idan aka sa shi a tsumma, aka sa shi a tsumma, aka ɗan sa shi hankacif haka, aka zuƙa, shi ma yana bugarwa sosai. Da ana amfani da shi, yana bugarwa shi ma. Ko wata rana akwai randa fetur ya ƙare, muna da wani a jarka, garin a jawo shi a tiyo ne, a tiyo ana jawo shi, ana jawo shi, da aka jawo to iskan da ta fara zuwa ɗin haida ta sa mutum ƙwalla, ta taɓa sa ni haka. Yana da zafi sai da na ji kaina yayi dum haka. To daga baya na ga waɗansu kuma gayu matasa suna ɗan sa shi a tsumma su, ko kuma a kama a buɗe abin nan na mashin, tanki na mashin, sai a zo a sa tsumman haka, sai a riƙa zuƙan tiririnsa, a riƙa zuƙa, a riƙa zuƙa, a riƙa zuƙan tiririn, sai kaga kawai ya bugu, sun bugu kai, kaga mutum yana dukan goshin shi, da dukan goshin shi, kaga ido sun yi ja. To duka wato shi shaiɗan ne, duk abin da kake so na saɓon Allah, in ma baka da kobo, komen talaucinka dai za ka samu ya sauko maka da abin da dai za ka yi kawai, ya sauka maka da shi. In ma fetur ɗin ma ya yi tsada bai samuwa, ga kashin ka dangare nan. In bai samuwa ma ga toilet irin pit na abin nan ɗin nan, yawa pit toilet wanda ake zuwa a zaƙi a zuƙi tururin. In ma bai ba ga kwata irin wanda ta yi bulu bulu ɗin nan, kaje tana pus pus kamar nono ya yi tsami, tana tada waɗansu abin nan, duk shi suke zuƙa suna sha, duk suna sha. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To yanzu misali fetur don yana bugarwa, misali sai ya zuba ma a riga fetur, sai ya zuba ma a riga, sai a ce najasa ta taɓa ka, sallanka ba ta yi ba, saboda ga fetur kuma yana bugarwa. Asali wanda ya tasan masayan fetur a galan ko a mota ko ya je gidan mai, ba ka taɓa ma zaton cewa wai zai amfani da shi don ya bugar da shi, tsakani da Allah. Ka gani a jarka da yake available kai wataƙila janareto ne a gida, janareto ko kuma man ya ƙare wa mutum a hanya zai je ya zuba, ko kuma yanzu in ka gan shi lokacin da ya zama yana da wahala, to ɗan bumburutu ne zai sayar ne. Amma ba za ka taɓa sa rai wai zai je ya zuƙa ne don ya bugu ba. Sannan idan wani ya zuƙa ɗin ya bugar da shi kawai don shi ya yi, sai a ce to yanzu sayan fetur da sai da shi haramun ne, wani yana sai da kayan maye a gidan, yana sai da kayan maye, sai a haranta musulmi sai da fetur, sai a haɗa shi da kaman giya. Yanda giya ta haramta ka sayar, ta haramta a saya, ta haramta a sha, ta haramta kuma a ba da shagon da ake da motan mai da motan da take dakonta duka, sai a ba su hukunci ɗaya da fetur? Na? Ba za a ba su hukunci ɗaya ba. To wannan shine. Sai ya ce shine benzin, benzin shine petrol. Fahal tata'attalu al-masalihu lin ajlin nadir? Shine ce gaba ɗaya yanzu sai a kashe maslahan al'umma gaba ɗaya, sai a dakatar da sai da fetur don mutum ɗaya yayi, don waɗansu suna amfani da shi su zuƙe shi ya bugar da su, shi kenan yanzu ɓangaren fetur sai a hana al'umma amfani da fetur. Walaysa hadha min babi saddi dhara'i, wannan ba a kiran shi saddu dhari'a, wato rufe ƙofan ɓarna kafin a isa wajen ɓarnan, ba a kiran shi haka. Li'anna ma'anahu an takuna dhari'atu qaribatan wa laysa bi ihtimalin wahidin min miliyon yasta'miluha fi haramin fatakunu haram. Fi zari'a, abin da ake nufi da kulle ƙofan ɓarna, Rufe ƙofan ɓarna kafin a je wajen ɓarnan shine ka ga ɓarnan kusa da ƙofan sai ka rufe ɓarnan kusa da ƙofan. Yanzu misali, Allah na tuba, astaghfirullah, zina. Kafin Allah ya haramta zinan kanta, sai da ya haramta me? Kallo. Allah ce kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furuja. Aka haramta kallo, mace ta riƙa ƙasa ƙasa da idonta, namiji ya riƙa ƙasa ƙasa da idon shi, a daina kallo na farko kenan. Na biyu, a daina kaɗaita da maza da namiji da mace ya kaɗaita wanda ba muharramin shi ba. Na uku, a daina cuɗanya, duk inda za a je suna gefe, maza na gefe, in a aji ma suna can baya in ya kama dole. Asali ma makarantansu daban, makarantan 'yan mata daban, na maza daban, university na mata daban, university na maza daban. Aka hana musafaha, aka hana hira, aka hana exchanging su text, kamar yadda mai ahalar ya ce wa ya harumu alaihi alkalamu bil ajnabiyyati ne wa talazzuzu bi kalamiha. Haramun ne mutum ya riƙa magana da mace yana jin daɗin magananta. Allah Maɗaukakin sarki ya hana mata su riƙa sa menene? Turare a jikinsu, saboda kada su yi attracting. Ya haramta musu sa hijabi mai tsada, mai design, yadi mai tsada da an gani an san tsadan shi, masana yadi sun san tsadan shi. Aka hana su riƙa sa mai design, mai zane-zane da fulawa-fulawa, aka hana. Sannan aka hana mata idan za su tafi su riƙa taka takalmi mai kwas-kwas. Da suna sa bangles, munduwa a nan kafa, suna tafiya yana kacau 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 haka. Da aka hana wannan, Bayahude sai ya kawo takalmi mai tsini, tana tafiya ana jin kwas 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 kwas. Duka aka hana. Aka hana mace ta riƙa siranta muryanta in za ta yi magana. Wala yakhda'na bil qawli fayatma alladhi fi qalbihi maradun. Su riƙa siranta murya in za su yi magana ko menene, don wanda yake magana da su ya sa rai cewa wannan yar harka ce. Wa kulna qawlan ma'rufan. To kar mace don an hana wannan ta zo ta riƙa muryar namiji, salamu alaikum. A Allah ya ce a ki yi maganan ki normal, ba sai kin canja zuwa muryan namiji ba. Wannan shi ma haramun ne mace ta riƙa kamanceceniya da miji. To sannan kar ki siranta, ki yi normal maganan ki, amma a maganan ma wa qulna qawlan ma'arufan, ku faɗi magana ta alheri. Abubuwa da yawa da Allah ya haramta, domin dukkansu suna leading zuwa ga addi'an, za su yi leading zuwa ga zinan babban. To kaga yadda Allah ya sanya road block, banda kallo, banda kaɗaici, banda musafaha da mace, ta sa hijabi, ta yi kaza, ta yi covering kar gashin kanta ya fito, hannunta fa ta sa safa, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. In kaga har an yi zina practically, to lallai an yi breaking waɗannan roadblocks ɗin sai da suka za su kai kusan 20 kafin aka karya su, kafin aka karya su. Amma yanzu sai mu ce kawai a hana sai da man fetur saboda menene? Toshe kofan barna na masu zuƙa. Masu zuƙan a miliyon nawa ne? Na bai wuce mutum biyu ba. To sai a hana al'umma miliyan 2 maslaha, miliyan 1 don mutum biyu. Ai abun ma is far. Shi kofan barnan da inda barnan take ma ai tuna da nisa, ba irin wannan ba ne. Shi ne abin da Usaimini ke faɗa kenan. Wa kalamu Sheikhul Islami rahimahullah, Usaimin ya ce kun ga maganan shehin musulunci Ibnu Taimiyya, Allah ji kanshi, fi hadal kitabi, a wannan littafin da yayi, ajibun, magana ce ta ban mamaki, wato magana ce wanda take cike da ilimi. Idza nazzaltahu ala ahwalin nas yawma, idan ka ce za ka yi applying ɗin maganan akan irin hali da situation da mutane a yau suke ciki, wajattal ajabal ujaba, za ka samu abubuwan ban mamaki da za su yi surprising naka. Walihada yambagi li kulli insanin, saboda haka ya zamanto kan wani kowane mutum, ya wajaba kan kowane mutum ko ya dace akan kowane mutum, Mas'ulun fi ayi maslahatin an yaqra'a hadha kitab. Wato Usaimin yana wasiya, ya kamata ga kowane mutum mas'ul, wato wanda yake shugabanci ko yake jagoran wani waje ko waɗansu al'umma, ya riƙa karanta littafin nan, in je Usaimin. Littafin nan zai haskaka maka da kyau yadda za ka jagoranci jama'a a iya inda kake, sector da kake, ira area da kake shugabanta. Wannan littafin zai zamanto maka guide, zai buɗe maka ido, zai buɗe maka abin nan ƙwaƙwalwa. Wa an ya'tabira bima fihi li'annahu mufidun jiddan. Domin kar ka zo ka hana mutane abin da yake maslaha ne, ka hana abin da yake kuma ɓarna ne, he ka samu kuma saboda rashin karanta shi kuma ka umurci mutane suna yi, kai kuma baka sani ba. To wai yana wasiya ga duk wanda yake jagorantan wani ɓangare ya karanta littafin nan, zai buɗe mai ido, zai buɗe mai ido. Allah Ubangiji ya mana muwafaka. To ina jin wannan shine abin da ya rage mana na wannan footnote ɗin dama can. To bari mu karanta wancan saman sai mu tsaya a wannan paragraph ɗin. Ya ce bayan ya nuna mana Ibn Taimiyya irin mutane da ya haramta a riƙa ba su dukiya na baitul mali, sai ya ce amma lakin sai dai ya juzu, ya halatta shugaba ya riƙa ɗebo dukiya daga baitul mali, bal ya jibu, kai wajibi ne ma, ba wai ya dace ba ne. Al'ita'u li ta'alifi man yahtaju ila ta'alifi qalbihi, a riƙa ba wa mutumin da ake so a riƙa rarrashin zuciyansa, ana ɗan rarrashin zuciyansa, ana kwantar masa da hankali haka. Wa in kana huwa la yahullu lahu akhdhu zalika, duk da cewa baya halatta ya karɓa, to amma ana bawa wani mutum don kwantar masa da hankali. Kamar misali wani ya samu matsala da wani, ka sulhunta su da ƙyar, sai aka ɗan bama wannan ɗin da kake ganin da zai ta'addanci ma wancan, sai ka ɗan bashi wani abun da ya ɗan kwantar masa da misali hankali. Kama abaha Allahu ta'ala fil Qur'ani al'ata, kama yadda Allah ya halatta a cikin Alƙur'ani a riƙa ‘yan kyaututtuka lil mu'allafati qulubuhum fi sadaqati, ga waɗanda ake ɗan jawo hankulansu. Mutum ne ba musulmi ba, amma kaga yana rayuwa cikin musulmai cikin amana, yana riƙe amana, ko yana ƙarƙashinka, yana maka aiki, kuma mai amana ne, baya dai ba irin masu tsananin nuna gaba da ƙiyayya ga musulunci da musulmi ba, kuma kaga duka rayuwan shi cikin musulmi yake yi. To irin wannan ana ɗan ba su domin a ɗan daɗaɗa musu haka, yanda za su ga kai kai musuluncin nan ma kai sun musulunta. To ana irin wannan. Ko kuma wanda ya musuluntan kaga ya fuskanci waɗansu ƙalubale a rayuwan shi na musulunci, to kar ya silale dai ya kafirta ya koma kafircin, sai aka bashi dai, ana ɗan bashi kafin ya daɗe a musuluncin har imani ya yi me, ya yi ƙarfi. Yanzu wani musulmi ko da zai mutu da yunwa bai da abin, ba zai taɓa barin musuluncin nan ba. Ya nuna shi don yunwa kawai ya bar musuluncin, ban ce ba za a rasa ba, amma wani sai dai ya mutu a musulunci, ba zai taɓa bari wai don wata jarabawa ta rayuwa ya sanya shi ya jefar da musulunci na ya tuɓe rigar musulunci. Amma wanda sabon musulunta da ya fuskanci ƙalubale, challenges, yan uwan shi sun kore shi, sun ƙwace kayan sana'an shi, da yana makaranta suna biya masa sun janye, sun yi kaza, sun yi kaza, yana buƙatan, yana fuskantar ƙalubale, sai aka riƙa ba ma irin waɗannan don a ƙarfafa su, a ƙarfafa su har su yi imanin ya yi ƙarfi a zuciyansu, yanda ko babu wani abu na rayuwa, duk challenges ɗin da za su fuskanta ba za su bar musuluncin nan ba.
To duk irin wannan ana musu, Allah ya kawo a riƙa ba ma irin waɗannan cikin dukiyar zakka. Wa kama kana nabi sallallahu alaihi wasallam yu'til mu'allafata qulubihim fil fai'i, manzo Allah yana haka a dukiyan fai'u. Wa humus sadatu almuta'una fi ashairihim, wato irin manya-manyan nan shugabannin ƙabilu-ƙabilu wanda ba su ɗin zai rufe wani sharri. Kamar yanzu lokacin da nake Kano, mukan fitar da awa wajen maguzawa. To za ka ga irin shugabannin maguzawan, yawa ana ɗinka manyan riguna, sai a zo a ce an ba ma sarki ko shugaban maguzawan, a ba ma wannan zannuwa na iyalin shi, yanda zai turuhim za mu iya ricin su ma mabiyansa ɗin da jama'arsa, kuma ya tara mana su a musu wa'azi. To kaga an bashi daga misali baitul mali, saboda alal aƙalla kafiri ne, bai ma musulunta ba, bai ma yadda ma ba da Allah ba, amma ana ɗebo dukiyan baitul mali na musulmi ana bashi saboda ana son a cimma wani abu, domin at least dai za a samu an rage kaifin gaba. Irin waɗannan in suka ziga su mabiyan nasu, kada ku saurara musu. Wani sa'i ma za su iya ce in sun zo ku ɗau sanduna ku bige su. Sai ga an yi wa mai wa'azi mai da'awa ta'addanci. To amma ya ga an ɗan kyautata mai, an ɗan kaza kaza. Sannan kuma a irin fitan ana irin fita da magunguna na first aid ɗin nan. Yawa a tara yaran maguza, a tara su mene, a ɗan musu maganin malaria, a ɗan gwada mai ɗan malaria a bashi irin first aid abun nan ɗin nan dai. To duk ana ba su ɗan maganin ido, tarazol, maganin menene, duk ana bayarwa don su ji daɗi, su riƙa karɓan masu zuwa da awa hannu bibbiyu har a samu masu musulunta. Wannan dukiyar da me ake yi? Mu ɗauka gwamnati ne za ta iya amfani da dukiyar baitulmali a yi wannan, ba za a ce ana ba ma kafirai, ana ba wa kaza dukiyar baitulmali, menene, me dalili? A'a, wannan duka duk wata maslaha ce. To haka manzo Allah sallallahu yayi, aka je yaƙin Hunain, sai ya ɗebi dukiyar sai ya ba manya-manyan waɗansu shugabannin ƙabilun mushrikai na Makka. Shine har waɗansu suka samu abun ya musu zafi, musulmai da suka zo daga Madina suka yi yaƙin, amma gashi manzo Allah fai'un kuma har ya raba ma manya-manyan mushrikai na Makka, har waɗansu suka riƙa faɗan magana, wai dan ya ga ƴan uwan shi ne, relatives ɗin shi ne. Mu da muka yaƙi, mu aka Allah ya halamta a raba, ya halatta a raba mana, amma ya ɗauka ya ba ma kafurai, mu da muka sha wahalan. Manzo Allah da ya ji wannan ya tara su, ya yi lecturing ɗinsu, ya ce ashe ba kwa sha'awa ko in za ku koma Madina a ce cikin kasonku akwai manzon Allah? Su kuma waɗancan sun koma da abun duniya mai ƙare, suka ce mun yarda ya Rasulallah. To duk manzo Allah ya faɗi wannan haka, duk hikimomi ne. Misali kama kana nabi sal yu'til Aqra, ya ba mu wani Aqra ibnu Habis, sayyidu bani Tamim, shugaban kabilan Tamim, wa Uyainatu bin Hasan sayyidu bani Qazara, wa Zaidul Khairi at-Ta'i sayyidu bani Nabahan, duka shugabanni waɗannan kabilun, wa Alqamata bin Allatha al-Amiri sayyidu bani Kilab, shugaban kabilan Laraba masu wanda ake kira Kilab, wa mislu sadati Quraishin at-tulaqa, kamar manya-manyan Quraishawa da aka sake su ɗin nan, da aka ba su freedom bayan an buɗe yaƙin Makka, ka Safwan ibn Umayya wa Ikrimatu bin Abi Jahal, an ba wa Ikrima ɗan Abu Jahal, wa Abu Sufyan bin Harbin, wa Suhailu bin Amrin, wal Harith bin Hisham, wa adadun kathirun, da waɗansu manya-manyan jigajigan shugabannin mushrikai na Larabawa. Manzo Allah ya musu abun nan domin ya tausasa zukatansu, at least a rage gaba da ƙiyayya tsakani, yanda musulmai za su iya shigansu a yi walwala, babu in an zo da awa ba za a yi tsanani ba. Kawai manzo Allah ya amfani da baitul mali ya yi wannan. To duka irin wannan akwai shi a cikin musulunci. Ina fata an gane ko? To za mu dakata a nan. Za mu ji inda wani ya soki manzon Allah ɗin har ya ce bai yi musu adalci ba. Shine manzon Allah ya ce wannan za samu wata al'umma, muguwar al'umma da za su fita daga tsatson wannan mutumin. Su ne khawarijawa asali kenan. Ina fata an gane. Duk wannan policy ne na irin musulunci. Me ma'anan shi dama?
A samu masu amsa da'awa. In kana da wani yaron aikinka, kana da wani da ka yaba hankalin shi, kana ɗan masa alheri alheri, ka ɗan mai ɗan riga, ka ɗan mai, ya ji lallai abin nan, ya ga cikin musulmai ke rayuwa, babu wata tsangwama, babu wani abu, sai ka ga ya musulunta, ya musulunta. Shi yasa musulunci ya ce da yaƙi zai rincaɓe yanzu a Kaduna, sai mutum ya ɗaga musulmi mai aikin shi ce, jama'a, wannan sunan shi Petrus ko Marcus ko Peter, ma'aikaci na ne, na ba shi kariya, kar a taɓa shi. Haramun ne wani musulmi wai don ana faɗa da musulmi da wanda ba musulmi ba a Kaduna, a yi gangami a je gidan musulmi na a ce fito mana da shi, kafiri ne, fito ma a kashe shi. Haramun ne. Duk wanda musulmi ya ce na ba ma wannan kariya, aka ga kuma akan hujja ne, direban shi ne misali da yake zuwa daga anguwansu ya masa aiki, a sallame shi, ko ya duba mai kaya, sai ya zo nan ɗin yana duba ko yana gidan shi yana aikace-aikace, sai yaƙi ya ɓarke tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, sai mu je gidan shi mu ce ya fito mana da shi, eh? Ce to wannan na ba shi kariya. Manzo Allah ce duk wanda musulmi mumini ya ɗaga shi ya ba shi kariya ana yaƙi, ya ce wannan yana ƙarƙashin protection ɗina, to haramun ne wani musulmi ya masa ta'addanci. Sai a girmama shi ɗin sakamakon wannan musulmin, sai a girmama shi sakamakon wannan musulmi, ba mai taɓa shi, ba wai ya ka ɗan ta'adda ya ɓoye shi ba fa. Yawa ina ga muku irin waɗannan ma'aikata ma'aikata, wani yana da kugu, wani yana da direba, wani yana da mai masa aiki a gida, fulawa, menene. Bai dace a ce akwai kafiri a nan gidan, gidan suwa ne, yalla ba ya fito da shi fa, wallahi in ba haka ba za mu haɗa da gidanka. Ba a haka. Wanda musulmi ya ba shi kariya, duk musulmai dole su rufa mai baya. Ina fata an gane. Allah Ubangiji mana muwafaka, Allah Ubangiji ya yi wa zaman mu albarka. Wannan abin da ya samu kenan a wannan satin insha Allah. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.